Wasu sukan zaci wato Suratul Qadri tasarrufinta ɓangaren dafa'i ne kawai. Wasu sukan zaci haka. Ba shakka, ba shakka surar da ake tasarrufin dafa'i da ita irin Suratul Qadri, wato inna anzalnahu fi lailatul qadri kenan, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim, tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. A wannan surar ba shakka dafa'i ce na yankan shakku, kuma samun wata sura da ake dafa'i da ita irin inna anzalnahu, wato sai an bincika da kyau. Ƙarfin tasarrufinta wajen dafa'i ya isa. So ina ganin ɗaya daga cikin manya-manyan bayin Allah wanda Allah ya musu fatahi na sanin asrar na Alƙur'ani mai girma, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana cewa a wata takarda, wato ba don tsoron kada sirri ya faɗa hannun wanda bai dace ya faɗa ba, ya ce da ya ɗan faɗi wani abu na ita Suratul Qadri wanda ya sani shi. Da ya faɗi wanda ya sani dangane da irin tasarrufi da ake da ita na wajen kare kai daga dukkan wani sharri. Ba shakka da fa'i ce. To amma kuma tare da haka kuma ana jalabi da ita, ana jalabi da ita na yankan shakku, ana jalabi da ita. So da ka zaci layi ɗaya ce, a'a layi biyu ce, ba inda layi uku ma, a bugi jalabi da ita, sannan a bugi dafa'i da ita, sannan kuma idan buƙata ka sa a gaba ita ma ka buga da ita. To ku ji wannan bayanin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna anzalnahu, idan zaka juri karanta ta ƙafa 7, an ƙafa 10 duk bayan sallar asuba, zaka juri karanta ta ƙafa 10 duk bayan sallar asuba kullum, to zaka ga ƙudurar Ubangiji wajen juya maka rayuwa daga ƙunci zuwa yalwa, zuwa buɗi. Sannan idan bashi kake so ka biya, in bashi kake so ka biya ko, to zauna ka karanta ta 313 a zama ɗaya, 313. Allah ta'ala zai buɗe maka hanyar da zaka biya wannan bashin naka, ko nawa ne zaka biya. Sannan idan wata buƙata ka tasa a gaba kake so ka ga buƙatar ta yi, to da zaka tasa buƙatar da yin inna anzalnahu 360, 360, ka tasa buƙatar da inna anzalnahu, kai tawassuli da karanta ta 360, to wannan buƙata da ka shiga gabanta ta da bayan ka, ma'ana ka gama da ita kuma ka shige gaba, sai dai wani abun ba ita ba. Saboda haka a jarraba wannan yan uwa. Allah ya dace da mu da ijaba. Ma salam.